Ga Sayyada Warari. Yau ta sake sako mana update, ta ce ba aya ba hadisi yau karatun nata, amma dole muridai su yadda. Sayyada Warari, to ku ji daga kaɗan daga cikin karatun.
Cewa maganar da ake a ce kaza, Shehu Tijjani ya ce kaza ko Annabi ya ce kaza, wai ina hujja? Maganar kuma Qur'ani aka faɗa ko hadisi? An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mu Shehu Tijjani kaza, ya ga mu Shehu Tijjani kaza, ya ga mu Shehu Tijjani kaza. Sai suna ta to a da aka ce ya ga mu Shehu Tijjani kaza, to ina hujja a Qur'ani da hadisi? Wannan ya zama daƙiƙanci sosai. Sai Tijjani a lokacin ba lokacin aka saukar da Qur'ani ba, amma ba su yarda da cewa manzon Allah na iya magana da wani ba bayan ma ya tafi a zahiri. Mun har mun taɓa ganin manzon Allah bai nan ba. Ko a mafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mafarki da shi, ya gan shi a mafarki, to kamar ya gan shi ne haƙiƙa, tabbas ya gan shi a farke ne, dan shi dan bai kama da shi. To ballantana kana tunanin manzon Allah ba zai iya bayyana ga Shehu Tijjani ya ga ya mai magana ba? To saboda haka sai a rinka ƙyale irin waɗannan. Babu aya, babu hadisi, amma ya ga Shehu Tijjani kuma mun yarda. Don haka in wasu ma ba su yarda ba, menene ciki? Ba komai. Saboda haka kun ji dai magana arifi, saboda ya ƙare a halar Allah, baya ganin komai sai Allah. To kallon sa kallon Allah ne, magana sa magana Allah ce, yaƙar sa yaƙar Allah ce. Sai wa fihim qala alaihi salatu wassalam, saboda cikin sha'anin su ne a alaihi salatu wassalam manzo Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi yake cewa inna lillahi rijalan, haƙiƙa Allah yana da wasu mazaje, man nazara ilaihim, duk wanda ya duba zuwa gare su, duk wanda ya kalle su, sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. To wallahi ya samu arziki, arzikin da ba a bayansa har abada. Akwai wasu bayan Allah waɗanda da ka sha ruwan gidansu ka samu arziki wanda ba wani arziki bayansa. Wani kuma da ka ci abincin gidanka shi kenan haka. Wani da ya ci abincin gidanka kuma zai sha ruwan gidan.